Ƙarshen magana mun tsaya inda ya ce ya yi alwashin cewa lalle zai shirya wata aika-aika ga waɗannan gumaka. To kuma kamar da muka ambata a jiya, yau za mu ji bayani cewa abin da ya shirya da wannan gumakan ba ya shirya ne kawai don ya fusatantar da su ba, a'a, ya shirya ne don ya tsaya musu da hujja. Komai za ka yi, ka yi da manufa. To shi ne Allah ke cewa faja'alahum juzaza. Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya sanya wannan gumaka, ya sanya su wato guntattaki, ya musu guzu-guzu, ya sassara su, ya yi su guntu-guntu, an gane, ya sassara su. Illa kabiran lahu, sai babban su. Ma'ana gumakan daga ƙanana akwai babba wanda kowanne girma, akwai kuma ƙanana. To dai fasa ƙanana ya yi rugurugu da su, to babban shi sai ya ƙyale shi, shi bai sare shi ba. Da ya tashi ma sai ya ɗauki wannan gatarin sai ya rataya masa. Eh, ma'ana shi ne ɗan ta'adin kenan. Sai ya rataya masa. Sai ce la'allahum, me yasa yi haka? La'allahum ilayhi yarji'una, ko idan sun zo za su komar da tambaya zuwa wannan babban. Ya akai, me ya samu waɗannan aka sassara su, kai ba a sara ka ba? Eh, la'allahum, ko cewa za su koma zuwa shi wannan babban tambaye shi. A la'allahum yarji'un. Qalu, to bayan wani abu ya faru da suka dawo daga inda suka yi tafiya na idin nan nasu, dama wata dama ya samu sanda ba sa. Suka ce qalu man fa'ala hadha bi ahliyatina, wane ne ya aikata wannan aika aika da iyayen mijinmu? Waye ya zo abin da muke bautawa ya masa wannan ɗanyen hukunci? Innahu la min adh-dhalimin. Lalle kowa ya wannan hakika yana daga cikin wato azzalimai. Wanda ya wannan baya daga cikin mutanen kirki. Eh, bai kyauta ba a ce Allah guda za ka gargaza. Eh, ai ko ai aiki ya ko innahu la min adh-dhalimin, yana daga cikin waɗanda suke azzalimai. Eh, ka rasa wanda zaka cuta sai alloli. Qalu, to taura ka sai aka ce waye, sai bincike kuma a daga bincike waye ne wannan. Qalu, sai wanda daga suka ce sami'na fatan, ai kuwa mun ji wani saurayi yadhkuru, yana aibata su, ma'ana yana ambatan su da ba yana ambatan su da ba da lafazi mara kyau, shine yadhkuruhum, yana aibata su, yana aibata su da aibi, yana cewa ba alloli ba ne ba, ba sa ji, ba sa gani, ba sa kaza. Wannan shine dama ka san ai ko bincike za a yi, ko in aka yi wani abu ko sai a fara waye suspect, waye ake zargin zai aikata wannan, ko da bincike na hukuma sai ka cewa wani abu ya faru, to wa wanda ake zargi shi za a fara nema. To abin zargi a nan shine Annabi Ibrahim. Me yasa ya zama abin zargi? Saboda tun shi ne aka ji dama yana aibata su, wanda a bayan mun ji yadda ya fito na da mutanensa har suka ce a'a, wai kai da gaske kake ne ko kana wasa ne? To ana yi kiransa Ibrahim domin musamman kuma akwai wanda aka ce ya ji ma san da ya ce wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. An ce akwai wanda ya ji wannan. To zaka sai aka zo da shi. Bayan an zo da qalu, sai suka ce fa'tu bihi, to a zo da shi, a je a tau da shi wannan saurayi wanda ake sa Ibrahim ɗin nan ya zo ala a'yunin nas, ya zo akan idanuwan mutane, ya zo a idan kowa a tume shi, la'allahum yashhaduna, dan mutane su shaida wanda yayi wannan aika aika din, wanda ya zo yayi wannan aiki, dan mutane su sani a gaban mutane za a yi. Wannan da ke cewa a gaban mutane ɗin nan, shi kuma Annabi Ibrahim shi yake so, ko a gaban mutane yake so dan ya ga mutane mai hujja. Kamar Fir'auna ne lokacin da yake so zai fito na fito da Annabi Musa akan cewa ina ganin Annabi Musa sandan da ya zo da ita da hannunsa sihiri ne, to zai zo masa da sihiri sai shi, amma a yi a gaban mutane. Shi kuma Annabi Musa hakan yake so, domin a gaban mutane su gane gaskiya. Shi ma Annabi Ibrahim da shi a zo a gaban mutane hakan yake so. Eh, amma su ko ba su gane hakan ba.
Shi sa wani lokacin sai ga wani wai yana nema ya maka wani abu wanda zai maka rashin kiɗi, zai maka ba daidai ba, amma kuma abin da yake shirya kuma shi ne daidai kuma a wajenka. La'allahum yashhadun. Qalu, sai aka je aka zo da Annabi Ibrahim. Ana zuwa sai suka tambaye shi, qalu, suka ce, a anta fa'alta hadha bi alihatina? Kai ne ka aikata wannan aiki mara kyau da iyayen gijinmu? Kai ne kai wannan, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, kai kai? To kaga mutane nan ko suna sun iya dama ai da yake akwai sarakuna ne, sun san yadda ake tuhuma. Kaga da ana zuwa ba shi kai kai ba, a kuma da shi ne farkon lamari. Al'amari in za yi tambaya ake. Wannan shi ne kuma da yawa mutane ko sai ga suna yin hukunci ba sa yin haka. Suna ganin wani abu ya faru ba za a yi tambaya ba, sai a kama duka. Ko da ƙaramin yaro ne ka kai wani abu ko ka ji labarin wani abu, fara tambayarsa. A fara bincike, domin wani abu in baka yi tambaya ba, to sai ka zo kuma ka yi da na sani. Wani mutum ya taɓa labari wai wata mace ta aika yarta ta siyo mata gishiri, a ta siyo mata magi. To da ya siyo magin, shi kuma a wanda yake sai da kayan a bakin a nan unguwarsu, sai ce, a ai ga magin, ya ɗore mata ta riƙe. Sai ce ga kuma gishiri na abokiyar zaman mahaifiyarta da ta aiko babu, to ga gishirin an kawo. Yarinya ta tawo karama, ga gishiri. To ita ko tana ganin gishirin nan, sai ce wata shirme, ta kama dukan, bata ma tambaya ba. Sai ta yarinya duka, aka zo a ƙwace ta. Ba ta jin abin nan, kuɗi na kenan ta so min magi, ta so min gishiri. Sai aka ce ai ga magin a hannunta, bayan ta riga ta dake ta. Kaga ai sai a rama mata ko. Yan waya, kowa ya dinga bincike a rayuwa. Mafi yawan kuskure da ɗan adam ba rashin bincike. A nan bu ce Ibrahim kai kai ba, dama a anta fa'alta hadha shine magana. Kai ne ka aikata wannan da iyayen gidan ya Ibrahim? Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce, bal a fa'alahum kabiruhum hadha. Ai wannan babban nasu ne ya aikata. Ga ta nema a gabansa. Yace ai wannan babban nasu ne. Ai kun san fushi yake yi, dan me yasa ana bauta mishi ma ana bauta masa? Sai ya fushi, shi kadai yake so a rinka bautawa, shine duk sai ya rushe musu. Amma da ku tambaye shi dai za ku ji ƙarin bayani. Nan tauhidi ke so koya musu. Wai shi babban ko fushi ke yi, yaya ina babba wanda suna ƙanana kuma abota mun abota musu? To da ya fushi duk sai sare su. Idan musu isa ba. Eh, Allah ɗaya ake samu. Sai shi amma wasu aluhu, amma ku tambaye su mana idan suna yin furuci. Ku tambaye su. Damun shi da ku tambaye su. A nan akwai wata mas'ala nan. Mas'alar da ake tattaunawa ta nuna cewa Allah ya ce da Annabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Mai yawan gaskiya ne. To ga wannan da ya ce fa'alahu kabiruhum hadha. Ga kuma hadisi da ya zo a ingantacce na Abu Hurairah, wanda manzo Allah ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa faɗa ba daidai ba sai a gurare guda uku. Lokacin da ya ce a faqala inni saqim, ko cewa ai ni ba ni da lafiya. Wanda kissa tana nan a cikin suratul Safat, amma ita ma ɗan uwan wannan ce, cewa a lokacin da yayi wannan abin da gumakan, ai shi kin fita ya wajen bauta ne, sai shi ba shi da lafiya. To da biyu kuma da ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, ai babban su ne ya aikata wannan. Abu na uku kuma, lokacin da wani daga cikin azzaluman sarki ya tare su, in ya ga mace, in ya ga tare mutum, in ka ce in matarka ce, in mutum matarsa ce ya ga yana so, ina iya ƙwace ta. Amma an ce ƴan uwarsa ce, to sai ya ƙyale. To Annabi Ibrahim sun zo da Saratu, sai ya ce wace ce? Sai ce ƴan uwata ce. Kuma sai ce da ita, kin san ba ni da wata ƴan uwa sama da ke. Ƴan uwa ke ce ƴan uwa ta a imani. Ke kai ce imani da ni. Ba ni da ƴan uwa sama da ke. To haka ba daidai ya faɗa. To wayannan abubuwan da kuma hadisin shafa'a.
Wanda dukkanin mu haddace ko wanda za a zaga ulul azmi min ar-rusuli ana neman ceto ranar alkiyama. To kowanne aka je gun manya-manyan manzanni, annabi Adam, annabi Ibrahim, annabi Nuhu, annabi Musa, annabi Isa, wanda kowanne a ciki yana faɗar uzurinsa. To cikin uzurin annabi Ibrahim da ya ce bari wannan, ya ce ai bayan na kashe na rusa gumaka na ce babban su ne. To a malamai sun tattauna akan wannan. Na farko dai wayannan bayanai, musamman shi na wannan ayar, za a ce ƙarya, za a ce abin da ya saba waƙi ya faɗa, amma a zahiri su kansu ai sun san ba ƙarya yayi ba, domin da ya ce da su a'a babban ku ne wannan, ai su ma sun san ya san ba hakan ba ne ba. Na gaya maka magana, ka san na san ba haka ba ne ba, ina ko zolaya ka ko ine maka izgili, ai ka san ba ƙarya ne ba. Ita ƙarya shine na koyi maka wani abu, to na ba koyi musu yayi ba. Na faɗa maka magana ta zaulaya ko na faɗa maka magana ta izgili, kai ka san ba wai ƙarya nake yi maka ba, zaulaya nake maka, izgili nake yi maka. Su sun san izgili yake musu, saboda ina magana ƙarya. To amma dai an kira wata ƙarya saboda kamar ta sabawa abin da yake na waƙi, ya ce a'a ɗin nan. To kuma waɗannan malamai suna kiransu kuma da at-ta'rid, wanda at-ta'rid shine muke cewa tauriya, musamman na wancan da shi yan uwa ta ce tauriya. Ita kuma tauriya ta daman ya halatta mutum ya yi ta kamar abu ne ga zahiri, abu ne ke da ma'anoni da bayyananne da ɓoyayye. To sai ka yi amfani da ɓoyayyen ka wahimtar da mai jin ka zuwa bayyanannen. Ana kiransa wato ta'arid, ana kiransa mene ce yanzu abu sa? Tauriya. Ana tauriya wanda kuma dama ana yin sa idan larura ta kama mutum. To wannan da ya ce wannan yan uwa ta ce tauriya ne, yan uwa ta sace, yan uwa ta sace. Malamai suna yin tauriya kamar wani malami da lokacin da ake da Allah ya jarabi wato malamai da cewa alkur'ani halittarsa aka yi, zancen halittarsa aka yi, ba zancen halittarsa aka yi, zancen Allah halittarsa aka yi. Wannan magana ta saba wa aƙida ta musulunci, amma aka yi rashin sa'a sarakunan wannan zamani na Banu Abbas sai suka riki wannan, kuma aka ce aƙida ce ta hukuma, duk wanda ba zai yi wannan ba ana iya azabtar shi ko a halakar da shi. To wasu malaman sun ji tsoron kada a halakar da su, to da yawa sun yi tauriya. Akwai wanda aka ce, kai me za ka ce? Sai shi aka kai da kai ce a ni, ya ce ai ni halittacce ne, ma'ana shi ke sai suka kan cewa Qur'ani yake ne, za ka ce wuce. Aka ce da wani kai kuma fa? Sai ce ku dakata, ai kuna wala da kanku, kun ga da Taura, kun ga Injila, kun ga Zabura, kun ga Sufi Ibrahim, kun ga Qur'ani, kun ga wannan biyar din dai halittar sa Allah ya sai ya nuna hannun sa aka ce kai ma za ka ce kai ma wuce. To ana shi da kai cewa ta tauriya kenan. Tauriya, to wannan ta tauriya. Amma abin da yake duk zahiri irin waɗannan wanda aka nuna kan cewa yake bal fa'alahu kabiruhum hadha, su ma sun san zaulayyar su yake, sun san cewa ba itikadin haka yake nufi ba. Yace to fasaluhum, ku tambaye su in kanu yantiquna, in har suna yin furuci. To yana yin wannan magana da farko abin da Annabi Ibrahim, darasin da Annabi Ibrahim ya so ya koya musu sai ya tabbata. Da farko shine faraja'u ila anfusihim, sai suka dawo cikin hankalinsu, suka dawo suna masu zargin kansu. Gaskiya bai faɗa ba, gaskiya ya faɗa, ba sa magana, su ba sa abin da aka yi ba, gaskiya ya faɗa. Farar sai suka dawo zuwa kawunansu. Faƙalu, suke cewa innakum antum zalimuna, lalle ku azzalimai ne wallahi da kuke bautawa wanda yake baya ji baya gani, gashi ma an zo an fafasa shi ma bai iya kare kansa ba, ya ce zai iya kare wani. Gaskiya haka ne fa wallahi, mutumin nan fa gaskiya bai faɗa ba. To darasin sai yayi. To amma da yake Allah bai nufi da shiriya ba, Kuma akwai waɗanda suke cin gajiyar irin wannan bautar. Sai aka san kuma ya za a dawo da hankalin mutane. Suna da shi sun manuki su ala ru'usi. Sannan sai aka dawo da hankulansu, aka dawo da su, aka shirya, aka dawo musu da makin cewa ai me wannan ba wani abu ne ba, iyaye da kakanni suna yi. Dan aka je canja magana bayan gaskiya ta bayyana, aka yi yadda aka ɓata wannan gaskiya. Ka san koyaushe ana yin wannan, kuma ana yin abu ga abu an gane shi, amma idan ana so a lalata abu, to an san yadda za a yi. Ta shi ai ba haka ba ne ba, dama rashin fahimta ne, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, ga sai a lalata abin da a lalata abin yadda yake. Ana yin abu da wasu sun mai ala ru'usi, suka ce ai laqad, suka ce ai laqad alimta, kai mu koma gurin tsakaki, laqad alimta, mu ce ai kace ya Ibrahim, laqad alimta, ai kai ma ka sani, za ka rena mana hankali. Ka ce mu ne laqad alimta, kai ma ka san ma haula yantiquna, kai ma ka san wayannan ba sa yi, ba sa magana, ba sa barci, ka zo ka rena mana, ka ce wa kuma tambaye su, kai ma ka sani. Ila ba kaga ma'ana kai ma ka sani, shi kaga ma'ana yadda ya ce kai ma'ana Kabiru gum hala sun san ba da gaske yake ba. Eh, ya ce kai ma ka sani. Eh, a kalama haula yanzu ka san ba sa magana. To suna faɗan wannan da Ibrahim ya samu gaba. Yace kala to in kuwa ka ne afata abuduna shine karatu ne goban Allah ya yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.